الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallacin Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 24 ga watan Ramadan, shekara 1441 ga hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 16 ko 17 ga watan 5 2020. Muna cikin Suratul Ahqaf, za mu tashi kan aya ta 15, faɗin Allah subhana wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة، وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Allahu jallar qudratuhu yana cewa wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, kuma mun yi wasiya ga insan, ga ɗan adam, bi an yuhsana biwalidayhi, da ya kyautata wa iyayensa husna, wato kyautatawa. Kamar wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, akwai kuma wasaina al-insana biwalidayhi husna. Anan ya zo da ihsana, akwai kira'ar husna ɗin kuma a cikin Suratul Ankabut. Allah maɗaukake ce mun yi wa ɗan adam wasiya da kyautatawa iyayensa kyautatawa, domin iyaye su ne dalilin samuwanmu a duniya, su suka haife mu, suka sha ɗawainiya a kanmu. To wannan umarni na Allah da mu kyautatawa iyayenmu wani ɓangare ne na kyautatawan da suka yi mana. Ba wai in mun kyautata musu mun gama saka musu ba, a'a, za mu ɗan rage dai wani daga cikin abin da suka yi na alkhairi, amma abin da iyaye suka yi ba za a iya saka musu ba. Kama daga samun cikin gyatuma, zaman da za ta yi wata nawa, ga wahala, ga gajiya, ga rashin lafiya, ga rashin cin abinci, ga rashin bacci, haihuwarka wahala, ba ta neman wani ya biya ta, ba ta neman wani ya gode mata, ba ta yi don ta burge wasu, fatan ta kai ka rayu, ka zo duniya lafiya, ka sauka, to kai ne damuwanta. Rashin lafiyanka shine rashin lafiyanta, lafiyanka shine lafiyanta. In ka samu ka ci, hankalinta kwance. In ka samu ka yi bayan gida, hankalinta kwance. Amma idan ka ƙi ka kama nono, hankali ya tashi. In ba ka yi bayan gida ba, hankalinta ya tashi.
Kana yawan kuka, ta rasa ya za ta yi. Me yasa take haka? Don a biya ta ne? A'a, wani abu ne da ake cewa jin kai da tausayi da Allah ya sa wa uwaye gami da 'ya'yansu. Wannan halin da gyatuma take tare da kai kenan. Tana jin daɗin baccinta, kana kuka, ta farka, ta ɗauke ka ta sa ka a nono, sai ka sha kana bacci akan gadonka cinyanta, bayan gidanka ma cinyanta, sai ta ajiye ka sannan za ta huta. Wannan yaushe zai ƙare? Za ta ɗauki kusan wata 20 ko fiye tana ɗawainiyanka, shayar da kai nono, shayar da kai kunu, wanke maka bayan gida, sa maka riga, a goye ka a baya, a je da kai anguwa, komai yi maka ake yi. Kai kawai in ka jin yunwa ka yi kuka, in ka koshi ka yi bacci. Wannan shine halin da kake ciki. Wata nawa kai haka? Bayan an yaye ka bai kare ba, a share ma majina, a ɗora ka akan fo, ka yi bayan gida, a ɗauka aje a zubar, a wanke fo, a zo a ajiye. Haka kafin ka ce kai ne za ka yi wa kanka abubuwa, za ka kai shekara 8 zuwa sama kafin a ce an bar maka komai. Wanka ma a ce kai za ka yi, duk da dai ba wankan kirki ba ne, amma dai ana koya maka ne don kai maka dogara da kanka. A wannan halin gyatuma ba ta mantawa da kai, ba ta cewa ta yaye ka kamar ta dabba, in wannan ta sha nono an yaye ta an yi wani ciki raye, hankalinta na kanka. To irin wannan taimako, kulawa, kyautatawa da gyatuma ta yi maka, me kai ko me za ka yi ka saka mata? Shi a irin siyaƙul Qur'an, sanaya ayatul Qur'an, Allah ya dinga shigar daga lokaci zuwa lokaci muhimmancin iyaye biyu, a kula da su, a taimaka musu. Addinin Musulunci addini ne kammalalle, ya baiwa uwa matsayin da ya kamata a bata. Babu wani addini da ya baiwa uwa irin matsayin da addinin Musulunci ya bata. Bal ci gaban zamani ko Turawa ko wane ne ma, ba inda aka baiwa wato uwaye ko iyaye matsayi yadda addini ya bayar. Ba su ne ba idan iyaye suka tsufa za a kai su gidan tsoffi. Mutum zai ɗauki gyatumarsa, zai ɗauki babansa, wai don sun tsufa zai kai gidan gwamnati, ya ce ga iyayena sun tsufa, na kawo gwamnati ta riƙe su, kaɗan ba da wani kuɗi a yi rajista sai a ajiye su. Sai ka ga dama za ka je ka gansu. Gwamnati za ta ba su abinci, za ta ba su kayan sawa, za ta ba su komai. Akwai su a ƙasashen Larabawa, akwai su a ƙasashen Turawa, akwai su a ƙasashen Musulmai ɗin ma suna yi kuma. An kai an bar iyaye a can. Amma kai lokacin da kake jariri ba a kai an barka ba. A jaririn ma a ce kana da wata naƙasa, ko kai gurgu ne, ko kai makaho ne, ko ba wata gaba a jikinka, ta yadda ko ka rayu ka girma ba za ka amfana iyayenka da wani abu ba. Amma ka duba yadda iyaye suke damuwa da kai. A irin wannan matsayin sannan za a zo a ce mutum zai butulcewa iyayensa, a kira ka ka ƙi zuwa, a aike ka ka ƙi tafiya. Me za ka gaya wa Allah? A ce ka samu wani abu na duniya, ka yi wa iyalanka, ka bar iyayenka. Wani iyayensa har yanzu suna ƙauye, shi yana birni da matansa. Zai musu turame uku, huɗu, set biyar, set shida, gyatumarsa kuma sai an sa za a bata, ko kuma a tamfa na 3,000 za a bata. Ba kulawa. Mahaifi yana nan, wani ma bai so ya nuna mahaifinsa ya ce shi ne ya haife shi, don kasancewar ko yana talauci ko yana cikin wata naƙasa. To addinin Musulunci ya kira mu baiwa iyayenmu matsayin da Allah ya ba su, mu yi musu addu'a in sun mutu, in suna raye mu yi musu biyayya, kar mu yi faɗa da su, kar mu ɗaga muryarmu a kansu, kar mu fifita wasu mutane akan iyayenmu, balle kuma a ce mutum zai bugi iyayensa. A nan Allah ya ce wa sanal insana bi walidayhi ihsana.
An yuhsina bi walidayhi ihsana, ya kyautata musu kyautatawa. Duk abin da ake cewa kyautatawa a yi musu. In ka san suna so ka yi musu, ba sai sun nema ba. In ka san ba sa so kar ka yi, ba sai sun hana ka ba. Yau da gobe za ka fahimci me iyayenka suke so, me ba sa so. To ana so iyaye a yi musu biyayya, a kyautata musu, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa a Suratul Isra ko, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayhi ihsana. A can sai Allah ya ce imma yablughanna indaka al-kibara, imma ɗaya wato ya kai matuka na girma a wajenka, ahaduhuma ɗayansu ne, au kilahuma ko dukkansu suka tsufa tare da kai, suna wajenka suka tsufa. Allah ya san abin da zai faru idan iyaye suka tsufa, hankalin zai fara canzuwa. Sai Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, karka ce musu uffin, karka ce musu asha, tir, karka gaya musu. Wala tanharhuma, karka yi musu tsawa. Yau wani ihu yake wa iyayensa, gunaguni yake wa iyayensa, gyata masa ta kira shi, ni wallahi kun dame ni, waye waye, ba za ku kira ba ne ku aike shi ba ne, ni kullun sai ni ne. Abincin da ake dafawa baka ci, yana zuwa yana jin yunwa, mama ina abinci na, ƙato da kai. Allah ya ce idan suka kai girma karkace musu uffin akan wani abin da suka nema ko wani abin da suka hana, ka zama kana da ladabi tare da su. Kar ka yi musu tsawa, ka yi musu magana na girmamawa, na karramawa, a gaishe su, kar a kira su da sunayensu, a kira su da sunaye da suna jin daɗin a kira su. Allah ce wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana mai daraja. Wahfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, ka tattara sassanninka, fukafukinka don kaskantar da kanka a gabansu saboda tausaya musu. A ka zo da wani katon riganka, ai riganka akwai sitaci ka kayo ka zo, a wandonka ka goge baka so ya kalmasa, ka tsaya a kansu. A'a, ka kalmasa sassanninka, ka zo ka zauna gabansu, ka gaishe su. Magabata suna wa iyayensu biyayya, ba sa ɗaga muryansu a gabansu. Akwai wanda ya ce shi bai so ya ci abinci da iyayensa. Aka ce me yasa baka so ka ci abinci da iyayenka? Ya ce ina tsoron kada muna cikin ci su ga wani abin da suna so su ɗauka, ni kuma hannuna ya riga zuwa wannan abin. Ka duba ɗa'a. Wani nama ne, wani cinyan kaza ne, mahaifinka ko gyatumarka kuna cin abinci, ita ta riga ta gani ko shi ya gani yana so ya kai hannu, daga baya zai ɗauka, sai kuma kai ka riga ɗaukawa. Wannan ɗin in ka yi ko za su ji wani abu a rai. Wannan shine abin da yake gudu na kada wato ya ci abinci da iyayensa. Yanzu kai kuma fa sai ma an dafa an ajiye, kafin a ɗauka a kawo a ci jama'a, za ka je kicin ka cire naman, ha? Ka cinye. In an zo an buɗe sai a gaba nama, wa ya ɗauka? Ni ban sani ba. Ko dai kai ne wane, ni ko me a gidan nan, ni ku ni za ka ɗora ne. Ka ji tsoron Allah, iyayenka ne, duk abin da suke fa ba zai wuce ka ba. Allah ya nuna mana mu kyautata musu, mu musu biya wannan a suna raye. Idan su mutu ma, mutuwarsu ba ta sa kyautata musu ya katse ba. Za mu sadar da zumuncin da suke sadarwa, za mu girmama abokanansu, uwa uba kuma za mu yi musu addu'a. Kullum za mu ce wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Za mu dinga cewa rabbi irhamhuma ko rabbi ghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ka gafarta min, ka gafarta wa iyayena, ka ji kansu kamar yadda suka tausaya min ina yaro. Wannan karkace akwai ranar da zai kare. Duk tsufanka iyayenka iyayenka ne, za ka yi musu addu'a har ka gamu da Allah. Allah ya ba mu ikon saukar da wani ɓangare na nauyin da Allah ya ɗora mana na haƙƙin iyayenmu.
Allah ya ce hamalatu ummu. Allah ya shiga tafsil. Bayan ya ce ka kyautata wa iyayenka, mai yiwuwa baka san me yasa zaka kyautata masu ba, to ga dalilin da Allah yake so ka kyautata wa iyayenka. Hamalatu ummuhu, gyatumarsa ta ɗauke shi kurhan, a halin wato ƙi da wahala da ciwo, ko dai ita ce take da wannan ƙin, ko kuma yanayin nata yanayi ne wanda wato mutum zai iya shiga a cikin wannan yanayi ya ga kanshi. To Allah Maɗaukaki ya ce ta ɗauke ka a halin kurha, wa wada'athu kurhan, hakan nan ta ajiye ka, ta haife ka a kurhan, wahala da ƙi da tsanani. Ana fara ciki za a fara laulayi. Duk wanda yana da mata ya haifi yara biyu uku, ai ya san wannan ɗan. Da zaran ta fara ciki, abincin da da ta saba ci ba shi za ta ci ba. Hankalinta zai juya, abin da take so ya zama shine ba ta so, wanda ba ta so shine take so. Sai ga wata mata tana cin gawayi. Gawayi dai kam, me a cikin gawayi? Amma yanayin ciki. Wani ƙasar Kalaba take ci. Ga sunan abubuwan da mutum a halin lafiya ba zai yi tunaninsu ba. Ta riga ta canza. Amai, murɗan ciki, rashin ci, ga sunan, ga zuwa asibiti awo. Haka har ciki ya girma. Yana ƙara girma, tana ƙara nauyi, tana ƙara ƙwararrabewa. Duk jikinta da da a ɗame ɗin nan sai kaga ya kwararrabe ya sake. A dalilinka ka tsufar da ita. Ai an auro ta yarinya ce, budurwa aka kawo ta, amma kai da yayanka da ƙaninka kun tsufar da ita. Don za ka ga matar da ba ta haihuwa sam da wacce tana haihuwa a shekarunsu daidai, in ka duba yanayinsu ba ɗaya ba ne. Saboda wannan yau ta yi ciki ta haihu a sha nono, ta yi ciki ta haihu a sha nono, an ƙwararrabar da ita. Wancan kuma daram take don ita ba ta haihuwa. To ana Allah maɗaukake ce a wannan halin uwar za ta ɗauke ka kuma ta aje ka, kamar yadda a cikin wace sura muka karanta? Suratul Araf ko? Araf. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما تغشاها حملت حملا خفيفا, yayin da ciki ya wuce ta ɗauke shi ne abu ne mara nauyi, ba ta san ma akwai cikin ba sai ta ji a arab ɗin cikin. Famarrat bi, sai ta shuɗe ta zarce, tana tafiya tana dawowa, yau da gobe, yau da gobe, sai ga ciki yana girma. Falamma athqalat, yayin da ta ji nauyin shi, ta ga yayi mata nauyi, lokacin tukun za ta yi addu'a, Allah ka bani ɗa, Allah in ka bani ɗan salihi zan gode maka. Amma ka duba marhalan da take wucewa, shine Allah madaukake ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Wa hamluhu, ɗaukan ciki, daga ran da ta fara ciki zuwa ran da za ta haihu zuwa ran da za ta yaye ɗanta, Allah ya ce 30 shahra, watanni 30. Wata 30 mace take wato fama da yaro ɗaya don ta haife shi ta yaye shi. To idan muka ɗauka in ciki mace wata 9 za ta yi, kenan ta shayar wata 21 tana shayarwa ko? In ka 9 na ciki yaye ka. Yanzu a cikin rayuwar mutum an ce wata 30 za a cire don mutum guda, ai wannan mutumin ba ƙaramin mutum ba ne. Wata 30 kana fama da mutum guda? Tabbas a rayuwarsa zai rayu ne ya amfana, a zai lalace a hanya ne, baka sani ba. Amma uwa ta yadda da abin da Allah ya rubuta mata. Da a ce maza ne aka rubutawa, yadda aka ce maza ku kawo cefane daga waje, ku ne za ku nemi abinci, Mata ku ne masu girkawa a ci a gida. Kaga an raba aikin ai. To da a ce za a raba wannan aikin, mata ku ne da ciki da haihuwa da shayarwa, maza ku ne kuma da reno da goyo da wankin bayan gida. Inda an faɗi haka, ya za ka ga rayuwar maza? Wani sai ya fita titi ba wando. Wallahi wani sai ya fita titi ba wando saboda rikicewa. To ya goye shi, ya wanke bayan gida, ya zo ya sa masa kaya mai kyau, yana ajewa firit ya sake wani bayan gidan. Ko kuma sai ya sa kayan shi mai kyau tsaf, ya sa wa yaron kaya mai kyau, yana ɗaukansa sai tir fitsari a jikin rigar, kamar ya jefar da shi. Akwai wanda dalilin beswansa sai da ya zama dalilin abin nan cutar ajalinsa. Irin beswa na daɗin nan ya gyara, ya gyara. Kasan beswa in ya mutu, duk kayan injin da ka canza, kes ɗin ya riga ya kwararrabe ɗin, kayan da ka zuba ɗin ba zai yi auki ba, ba zai yi kyau ba. To shi ya je ya kashe kuɗi ya gyara, ya zo ya karbo daga makaniki, ya zo ya wanke ya aje a bakin kofan gida, ya shiga ya wanke kayansa mai kyau, ya sa ya fita zai yi kwalliya ya fita kenan. Da ya zo ya buga mashin ya ƙe tashi, ya buga, ya buga ya ƙe tashi. Da ya je kwanta akan gadonsa sai ya mutu. Wani kuma da ya yi haka ɗin ya ƙi tashi sai ya jefa besuwa ɗin a cikin kwata. Saboda haka wato matsala na ɗaukan ɗawainiya da iyaye suke mana, sai dai mu yi musu addu'a Allah ya saka musu. Addu'a ita ce babbar aba da ɗa zai yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwaladin salihin yad'u la. Ɗa salihi da zai yi wa iyayensa addu'a. To wannan shine babbar gaba da ɗa zai taimaka wa iyayensa bayan su koma ga Allah. Amma ba haka ba abin da za ka yi ka saka. Sai dai ko hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yajzi waladun walidan illa an yajidahum mamlukan fayashtarihu fayu'tiqa. Ɗa ba zai saka wa iyayensa ba ko mahaifinsa ba, sai dai in ya samu mahaifinsa ɗin bawa ne na wani. Ka tadda babanka bawan wani, sai ka je ka saye shi, ka tara kuɗi ka zo ka sayi babanka ɗin ka ‘yantar da shi. A nan ka saka wa babanka wani ɓangare na ɗawainiyar da ya yi maka. Allah ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, watanni 30. Ɗaukan ciki da haihuwa da shayarwa. Wannan aglabil ahwal ne, yakan ragu yakan ƙaru. Shi yasa Allah maɗaukaki wajen shayarwa ɗin bai yanke ba, ya mai da lamarin ga shawara. Kaga anan muka ce wata 29 ne, 21 ne shayarwa, wata 9 haihuwa, muka samu wata 30. Amma a ayar Baqara, wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada yutimma ar-rida'a. A suratul Luqman, wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. In ka duba asar da aka samu daga Uthman dan Affan radiyallahu an, aka kawo masa wata ta samu ciki ta haihu da wata 6. Usman yana so ya nuna ɗan nan ba ɗan wanda ya auri matar ba ne. Sai Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya yi masa wato bayani, ya ce to ai Allah madaukake ce wa hamluhu wa fisaluhu wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilain, wato iyaye za su shayar da 'ya'yansu watanni 24, shekara 2 cikakke. A nan kuma ya ce wa fisaluhu fi amain. Na'am, a can kuma ya ce wa hamlu wa fisaluhu 30 shahra, wanda yake gabanmu ga 30 shahran, ga shekara 2. Idan ka cire shekara 2 a cikin wata 30, saura wata 6. Shine Ali ya ce to ai wata 6 zai iya zama mafi ƙarancin lokaci na ɗaukan ciki. To a wannan ne aka tsaya cewa idan mace ta haihu da wata 6, to ɗan nan zai yiwu wanda ya auri matar. Ana iya a haifi ɗa mai wata 6 kuma ya rayu. To amma idan akwai ƙara'in da shubhat, ba za mu ce a tsaya kan wata 6 ba. Ina fata an gane. Kamar misali, mutum ya auro mace, da ya auro ta, ta zo da wani yanayin da ana tuhuma akwai ciki, kuma ta je asibiti an auna ta, ya yi aure da wata 1 ko 2 ta fara ciwo, aka je asibiti da aka auna aka ce tana da ciki na wata 4. Ka aure ta da wata 2, aka ce tana da ciki na wata 4. Na'am, sai gashi kuma da ta zo bayan wata 5 Daga zuwanta asibiti da wata 5 sai ta haifi ɗa, wata 9 kenan. Wannan ɗan kuma ba za a ce mai wata 6 ba ne, ai bakwai ne ma an san shi, balle wata 6. Sai aka gan shi ɗa ne cikakke mai wata 9. To kaga akwai shubuha, akwai anan, akwai qara'in da zamu matsala na complain na farko, da kuma an ga cewa ɗan nan yana da wata kaza a ciki. Wayannan abubuwa za su haɗu su zamanto qara'in da mutum zai ce shi fa yana tuhuman wannan ɗan bai yadda ba. Kana da daman ka tuhuma in akwai shubha. Abin da shari'a ba ta so shine mutum ya zauna ya ce yana zargin matarsa haka ba tare da wani dalili da shari'a za ta yadda ba. Wannan shine aka hana. Amma ba za a ce dole ka ɗauka ɗan da ba naka ba, ba dole ma ba. Amma hakan nan ba komai, mace ta zauna a gidan miji, an auro ta, bayan wata 6 ya wuce ta haihu, ko da ana gunaguni sai ka toshe kunnenka. Na'am, Allah ya ce wa hamlu wa fisaluhu 30 shahra, ciki ɗaukan cikinta da haifanta da shayarwanta da yayewanta wata 30. Hatta idza balaga ashudda, har hakan nan wato ya zo gaya kenan, yana tafiya, an yaye shi, yana ci, yana sha, yana girma, yana zuwa makaranta, yana zuwa nan, har ya kai balaga ashuddahu, ya kai wato lokacin ƙarfinsa. Anan aka ce balaga ashuddahu shine ya kai shekara 18. Wasu suka ce fiye da haka, saboda lokaci ne na balaga, mutum ya fara sanin me ya kamata. Wa balaga 40 sana, bai matsaya a nan ba, a ya zarce ya kai har shekaru 40. Bayan ya kai shekara 40 sai fara addu'a. Ya ga ni'imar Allah gare shi, shi kansa gashi ya zama mutum ne cikakke, Allah ya bashi mata, har ya bashi ‘ya'ya. Sai me zai ce? Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayhi. Sai ya ce ya Allah ubangiji na, auzi'ni, Allah ka cusa min, Allah ka yi min ilhama in zan mai godewa ga ni'imar da ka yi min. Domin godewa ni'imar Allah ita ma wata ni'ima ce. Sai Allah ya datar da kai tukun zaka san cewa kana cikin ni'ima ka gode masa. Nawa mutane ba su san suna cikin ni'imar Allah ba sai sun rasa. Yanzu kana da lafiya, ka san kana cikin ni'ima? Yanzu gyatumarka tana zaune, ka san kana cikin ni'ima? Babanka yana raye, ka san kana cikin ni'ima? Sai ran da suka mutu wani abu ya same ka, sai ka zauna kana cewa wayyo Allah, da babana yana nan da ba a yi mun haka ba. Amma lokacin da yana nan baka san yana da kima ba. Hakan na mutum kullum abin da yana da shi ba zai ga kimansa ba. To kana da shi, ka san kana da shi, ka gode wa Allah, ni'ima ce. Zai ce ya Allah ka cusa min in gode wa ni'imar da ka yi min. Bal ba ni kaɗai ba, wa ala walidai, ka sa ni in gode ma ni'imar da kai wa iyaye na biyu. Ka halicce mu, ka rayar da mu cikin addini, mun kai wannan matsayin, ya kai mu gode maka ya Allah. Wa ala walidai wa an a'mala salihan tarda, kuma Allah ka sa ni in zamanto ina aikata aiki mai kyawu wanda kana yarda da shi, ba aikin da ni nake so ba, ba aikin da baka so ba, a'a, an a'mala salihan, aikin da ka nemi ni in aikata, tarda, wanda kake yarda da shi. Wannan kuma yayi addu'a ga kansa, yayi addu'a ga iyayensa, sai kuma zai koma addu'a ga ƴaƴansa da zuri'arsa. Wa aslih li fi dhurriyyati, Allah ka gyara min, ka yi min gyara cikin zuri'ata, iyalina, ƴaƴana, jikokina, Allah ka yi musu albarka. Wannan yana daga cikin addu'ar iyaye wanda yau an manta da su. Yau wanda zai yi wa ‘'ya'yansa na cikinsa addu'a ma ba su da yawa. Wanda zai ce a yi wa ‘'ya'yanmu addu'a, ko ya zauna yi wa ‘'ya'yansa addu'a, ko ya yi sadaka ya ce Allah ka albarkaci ‘'ya'yana, masu yin haka yau kaɗan ne. Kawai shi yana ganin ɗansa ya ci abinci ya ƙoshi, ya sa riga mai kyau, ya je makaranta, yana ganin ya gama. Baka san irin hatsari da bala'o'i da fitinun duniya da suke taron ɗanka ba. Abokan banza suna nan, fitinu da suke zuwa wanda aka sani da wanda ba a sani ba suna nan. Shi yasa magabata suna addu'a, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai wa ala walidai wa an amala salihan. Na'am, auzi'ni an ashkura. Bayan kayi sa ni na gode, na gode maka a bisa abin nan iyayena, to wa aslih li fi zurriyyati, Allah ka gyara min zuri'ata. Mu dinga addu'a kan gyaran zuri'a, gyaran ƴaƴa. Karka tsaya ƴaƴanka, mai yiwa ƴaƴanka ba za su yi fice akan wani abu ba sai jikokinka. Wani abin da kake so Allah ya baiwa ƴaƴanka ɗin, kana addu'a sai Allah ya baiwa zuri'arka, jikokinka, tunda jikokinka ma ƴaƴanka ne ai.
Na'am, banu abna'ina ai banuna ne, ƴaƴanmu ƴaƴanmu ne. Shi yasa Allah ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila. Mun baiwa Ibrahim Ishaq da Yaqub. Yaqub ba dan Ibrahim ba ne, jika ne, amma an nuna shi ma ɗaya ne gare shi. To sai mutum yayi wannan addu'a sai ya ce na'am, wa an amala salihan tarda wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilayk. Ya Allah, ni na tuba zuwa gare ka, wa inni minal muslimin, kuma ni musulmi ne, na mika wuya, ina daga cikin bayanka wanda suka mika wuya zuwa gare ka. Wasu malamai wasu tafsiri sun tafi akan wannan ayar tana magana akan Abubakar Siddiq radiyallahu an. Al-Imam Al-Qurtubi yayi magana akan, ya dan tsawaita bayani, domin a lokacin da Abubakar ya kai shekara 40, lokacin Annabi yana da shekara 43, shekara 2 da wani abu ne tsakaninsu, bai cika uku ba. To shine kuma Abubakar ya zo ya musulunta a farkon musulunci, mahaifinsa ya musulunta, gyatumarsa ta musulunta, matarsa ta musulunta, ‘ya'yansa sun musulunta. Kenan yana gode wa ni'imar da Allah ya masa da iyayensa da suka miƙa wa Allah wuya, babansa Abu Quhafa ba, Uthman bin Amir, da gyatumarsa Ummul Khair, sunanta ana ce ta Salma, dukkan su sun miƙa wuya ga Allah, da ‘ya'yansa irin su Aisha. An yi wata magana akan Abdurrahman dan Abubakar, domin ayar gaba aka ce akan sa ya ta yi magana kafin ya musulunta. Wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, suka ce ai akan sa ayar take magana, amma Aisha radiyallahu anha ta ƙaryatar wannan ayar ba akan Abubakar, akan Abdurrahman dan Abubakar take magana ba, don siyakin ayan ya nuna cewa wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma din ƙarshen sa ba ta da kyawu. Ƙarshen ayan ya nuna cewa yana wuta, shi kuma Abdurrahman ya musulunta. Allah ce ula'ika allazina nataqabbalu anhum, ula'ika wa'annan da muka ji wa'annan siffofin da su masu irin wannan addu'a a kansu da iyayensu da zuri'arsu, allazina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, su ne wa'anda za mu karɓa daga gare su mafiya kyawun abin da suka aikata. Ma'ana ahsana ma amilu, abin da ya cancanta a ba su lada ake nufi, ba wai a cikin aikin lada din za a bar wasu ba, a'a, ba a rage musu daga lada. Allah bai zalunta bayansa wajen ba su lada subhanahu wa ta'ala. Sai dai akwai abin da mutum zai yi a haka yana da kyawu, amma ba aikin ibada ba ne, mubah ake cewa. Abin da yake mubah ne ba sai an baka lada akai ba, amma abin da an so ka yi shine za a baka lada akai. Yanzu ka gina gidanka, ka yi beni, sai a baka lada saboda beni ne, baka yi flat ba a kasa? Ba za a ce sai an baka lada don beni ba, ko don baka yi filasta, ka yi filasta baka yi fenti ba saboda rowa ko tsoron a ce kana da shi ko saboda zuhudu. Na'am, za a ce za a baka lada? Ko wani kuma ya sa mabul sai a ce za a sa masa zunubi? Babu. Wannan mubahi ne, in halal kuka samu wannan daban ne. Shine ahsana ma amilu, duk wani aikin ibada da kai wanda ka cancanta ka samu lada yana daga cikin ahsana ma amilu, kuma aikin ya zama akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim, kuma za mu kankare musu, za mu yafe. At-tajawuz shine a kawar da ido, wato laifin da kai din za a manta, ma'ana za a ƙyale, za a yafe. Wannan shine na tajawuz. At-tajawuz shine yafewa. Allah yana yafewa ga wanda ka sani da wanda ma baka sani ba. Kai dai ka dage da yin mai kyawu din. In kana dagewa da mai kyawun, mai kyawun naka yana kankare munanan naka. Innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at. Na'am. Allah madaukake ce na tajawuz an sayyi'atihim fi ashabil janna, suna cikin wato ma'abota aljanna, ai ko kuma ma'a ashabil janna. Akwai malaman da suka tafi akan haka. Wa'ada sidqi, wannan fa alƙawari ne, wa'adahumullahu wa'ada sidqi alladhi anjazahum iyya. Allah ya yi musu alƙawari wanda yake na gaskiya kuma ya riga ya cika musu wannan alƙawarin. Alladhi kanu yu'adun, wannan da ake musu alƙawari a duniya a harshen manzanni. Na'am.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد بلغت القرون.
Na'am.
وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Allahu jallat qudratuhu ya ce wallazi qala liwalidayhi, sannan kuma wannan da ya ce da iyayensa biyu, uffin lakuma, tir da ku. Wannan kalma uffin kalma ce da ake faɗa wajen fishi idan mutum ya fusata, in wato na tadajjur, wato an yi mun ba daɗi bari in mai da martani. Wannan kalma ce da bata dace ba a yi amfani da ita, kuma wannan ita ce kalma mafi kankanta. Shi yasa malamai suke cewa idan akwai wata kalma da take ƙasa da wannan ma da Allah ya hana, abin da dai za a faɗa wa iyaye su ji ba daɗi, komin kankantan sakar a faɗa musu uff, ita ce ƙaramar kalma. To wannan ma kar ka gaya wa iyayenka, ko da sun sa ka kai abin da baka so, sun ce ka aure wacce ‘yar dangi ce, kai kuma baka so, kai musu bayanin da za su fahimce ka. Ba cewa ai aure ai sai so sai an zo ne za a yi bo, a'a, kai a to naji naji, lokacin suka zo da ƙarfin su za su zo maka ai, ka ce to naji naji, Allah ya tabbatar da alkhairi, nagode nagode. Sai daga baya ka zo, iya wannan magana da kika faɗa ɗazu kun zaɓa mu, ko da yake ku ne manya kuna da hanga, amma wannan fa gashi, in kana da wasu abubuwan da kake da hangansu sai ka zana mata, gashi gashi, aure kuma ana yi ne saboda so da ƙauna da fahimta, a zauna a cikin wato mutunci, kuma gaskiya ni ban natsu da ita ba, da za a yi haƙuri ni in zaɓi wacce nake so. Kaga za ta fahimce ka. Amma a zo a ce ga wadda za a auren maka, ka zo ka yi ta ihu a ƙofar gida, mutane anguwa sun ji ku, wannan rashin kunya ne, rashin ladabi ne. Haka idan aka nemi ka saki matarka, da yawa wasu iyaye za su tilasta wa ɗaya saki matarsa don cewa ba jituwa tsakanin iyayen yarinyar da su iyayen. Iyayen ne fa suka yi faɗa, amma in ka je ka auro za su ce sai ka saki ‘yarsu don ka ɓata musu rai tun da sun ɓata mana rai. Wannan ba adalci ba ne. Iyaye su daina shiga tsakanin ‘ya'ya da matansu. To a zaman ka na ɗa, idan gyatumarka ko mahaifi ce sai ka sake ta, ba za ka ce ba zan sake ta ba, a'a, wannan rashin ladabi ne. Ka zo ka natsu, ka yi musu magana, ka yi musu bayani, me dalilin da zai sa an sake ta, me laifinta, ba ta addini ne, ba ta saukar da haƙƙina ne, tana wulakanta ku ne, me laifinta? A gaya maka abin da take ba daidai ba. Idan abin ba daidai ba ne a addinance, wanda ba zai yiwu a gyara ba, ana iya sakanta. Amma ba kawai tilastawa ba ne, ni sai ka sake ta, in ba ka sake ta ba wai ka zaɓe ni, ko ni ko ita. Wannan ba adalci ba ne. Malaman sunna ba su yadda ba idan mutum ya zo ya ce da ɗansa ya saki matarsa in ba don wani dalilin da shari'a ta yadda ba, alhali yana son matarsa, bai kamata ya sake ta ba. Wannan shine abin da malamai suka tsaya a kai. Allah ya ce wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, saboda shi bai yi imani da Allah ba, shi dan iyaye masu imani ne, dan kuma kafiri ne. Suna kiransa su yadda da Allah, ya kaɗaita Allah wajen bauta, ya yi imani da ƙiyama, bai yadda ba. Shine ce uffil lakuma, tir da ku, ata'idani ni an ukhraja, shin yanzu kuna min wato abin nan, wato alkawarin azaba ne cewa ni za a fitar da ni ran tashin kiyama a kabari wai ayi min azaba? An ukhraja, kuna mun alkawarin cewa za a fitar da ni a kiyama? Wa qad khalat alqurun min qabli, alhali karnoni da yawa, jama'u da yawa sun wuce gabanin wato ni in zo. Mutane da yawa sun mutu an binne su, ba mu taba jin wani ya zo ba.
Shine yanzu ni za ku ce mun za a yi tashin kiyama? Wa qad khalat alqurun min qabli. Kaga ya nuna kafircewansa ga Allah da kafircewansa ga tashin kiyama. Sai Allah ya ce wa huma yastaghithani Allah, su kuma suna neman agajin Allah, suna neman Allah ya cece su, ya ceci wannan dan. Suna cewa, suna addu'a, wailaka amin, tir kai tonka ka halaka fa, kai imani ka koma ga Allah fa, inna wa'dallahi haqqa, alƙawarin Allah fa gaskiya ne. Za a yi mutuwa, ka sani yadda ka san zaka mutu, to akwai kiyama, akwai hisabi, akwai sakayya. Amin, inna wa'dallahi haqqa, alƙawarin Allah gaskiya ne. Amma ina, shi yana ci gaba da karyatawarsa. Fa yaqulu, sai ya ce, ma hadha illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne illa tatsuniyoyin mutanen da ne, asatirul awwalin, maganganun da ne, labarun da ne kuke gaya mana za a yi tashin kiyama. Tun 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 ana cewa akwai kiyama, har yau ba a yi ba, yaushe za a yi? Allah ce ulaika alladhina haqqa alaihimul qawl, wa'annan mutane masu faɗin haka, irin wa'annan yara masu budurcewa, kalmar Allah ta tabbata a kansu. Na'am, kalmar cewa la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya alƙawarin zai cika wutar jahannamu da shaidanun aljanu da kuma mutane waɗanda suka kafircewa Allah. Allah ce kalmar Allah ta tabbata a kansu fi umamin qad khalat min qablihim, wanda kalmar nan ta tabbata cikin al'ummun da suka shuɗe gabaninsu, min aljinni wal insi, cikin aljanu da mutane, innahum lalle su kanu khasirin, sun kasance bayi ne waɗanda suke tababu masu asara. Wali kullin, ga kowanne, min alfariqain almazkurain kenan, kowanne daga cikin wayannan kungiyoyi guda biyu, wanda suka bi Allah suka yi imani da wanda suka butulce, darajatun, akwai darajoji, mimma amilu, daga abin da suka aikata. Maratib, akwai darajat na masu imani, ɗaukaka zuwa sama, darajat na ‘yan wato wuta wanda suka butulce, nasu darakat ne, kasa kasa za a yi cikin wuta, Allah ya kiyaye. Allah ya ce waliyuwaffiyahum a'malahum wa hum la yuzlamun, kuma Allah maɗaukaki yayi haka ne don ya saka musu sakayyan aikin su, alhali kuma su ba a zaluntan su a gaban Allah ran tashin kiyama. Kowa za a saka masa da abin da yayi. Na'am.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Allah madaukake ce kuma wa yawma yu'radu alladhina kafaru, ka tuna lokacin da wato ranar da za a gitta, za a bijiro da waɗanda suka kafirce, alan nari, akan wuta, za a kawo su, ga sunan an bayyana da su gaba ɗayan su, ana ganin su, ana gane su akan wuta. A irin wannan lokacin da aka zo da su, Allah maɗaukaki zai ce da su azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun tafiyar da dadaddunku a rayuwanku ta duniya. Yau kun zo kuna cikin azaba, to kun tafi da ababanku masu daɗi din a rayuwarku ta duniya, shi yasa yau kuka gamu da azaba. Wastamta'tum biha, kun ji daɗi da abin da kuke da shi din tun a rayuwar duniya. To tunda kun ji daɗi da ita a rayuwar duniya, a yau kuma babu jin daɗin. A nan za a ce da waɗanda suke wuta azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya, kun tafiyar da daɗinku a rayuwar duniya. Ma'ana abin da ranku yake so yana muku daɗi a rai, alhali in kayi zaka saba wa Allah ɗin, kayi ka ji daɗin a ranka a duniya, wannan shine tayyibat ɗin. Ashe da kayi ka ji daɗin, kuma wannan daɗin da ka ji ya kai ka azabar Allah. Wannan shine ka tafiyar da jin daɗin ka. Haramun, haramun, haramun. Kai kuma kana cewa akwai daɗi, akwai daɗi, akwai daɗi. To sai ka ji daɗin, ka ji daɗin, ka aikata haramun ɗin, kenan sakayyar ita ce wuta. Shi yasa aka rawaito daga Umar radiyallahu anhu yana cewa da na so da na zama mai cin mafi daɗin abinci, mai sa mafi kyawun tufafi, amma ina jinkirtar da wato tayyibat ɗina ne. Umar bai ya sa kaya mai kyawu, bai ya cin wani abinci mai daɗi a rayuwarsa, shine Amirul Mu'minin. Yace ina bari ne, inda na so da zan ji daɗin, amma ina bari ne ba don komai ba, don in ji daɗin a can lahira. Saboda haka ana so a rayuwar duniya kar mutum ya wuce iyaka wajen mustalazzat, ababai masu daɗi. Mun sha faɗin wannan.
Idan Allah ya hore maka, kana iya ka sa wato agogo na 100,000 ka zauna, ba wanda zai magana. Wani yana da agogo na miliyan ma ko? Amma idan ka sa agogon 10,000, 20,000, me laifi? Agogo dai agogo ne. Na miliyan 1 ma lokaci zai faɗa, na 15,000 ma lokaci zai faɗa, hatta na 500 ma lokaci zai bayar. To ka sai na 20,000 mana ko 50,000, tunda kana da su, sai ka ɗauki miliyon ɗin nan ka je ka taimaka wa bayin Allah. Ya za ka ji a lahira in ka yi wannan? Ka bai wani jari mana, yana da matansa da 'ya'yansa, yana gidan haya, ka ba shi jari ya samu natsuwa, ya bauta wa Allah da 'ya'yansa cikin kwanciyar hankali, ya ɗauki ɗawainiyansu cikin natsuwa, ba ka rayar da shi ba. To ka sai agogo ka ajiye, wannan ma ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Wani wayar hannun nan sai ka ga ya sayi na 600,000. Akwai wata mata da ta nuna mu waya a hannunta, ta ce wayan nan 500,000 ne ko shida, ta ce mu. Ita ban san me yasa take faɗa ba, amma ni lokacin abin ya bani mamaki. Wayar bugawa 600,000. A garin ku, anguwan ku, akwai wanda ba sa iya ɗinkin rigan da za su sa, ba sa iya auna shinkafa kwano 5, tsakin ma wani bai iya aunawa ba, sai kilakila. Kanuri yana cewa kilakila ko irin wannan wanda an tankaɗe, an tankaɗe ɗin nan, rara rara, dusa dusa, waye waye ɗin nan. Wasu wajen wasu injin masu surfi, injin ɗin surfe suke zuwa, irin wanda ake surfewa ya zube ɗin nan fa suke saya su je su dafa su ci. Wasu fa tamuwa ɗin nan da 'yan waye suke bayarwa ɗin nan, da shi suke sahur, da shi suke iftar. Da tamuwa za a yi sahur, da tamuwa za a yi iftar. Amma mutum zai ba za a ce wannan in ka haka za a ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya, ga hanyar neman aljanna. Wasu bayan Allah suna tashi daga wani wuri suna kawo, kai kuma gashi ɗazun nan aka gaya min wani ya kawo wani ɗan uwa daga Rasha, ya ji ana neman taimakon maraya, daga Rasha ya tura aka kawo. Ɗan nan ne yana can yana aikinsa ko karatu ne, ya ce gashi aka yi wa marayu a Maiduguri a ba su. Kai kuma kana cikin garin, sai dai ka ji daɗi in ka ga an ga kayanka. Mutum zai sayi yadi a farangiya da wando 500,000, miliyan 1, miliyan 2. To nawa ka baiwa miskinai da fakirai? Ha? Akwai takalmi na miliyan 10, kuma ɗan Maiduguri ne ya saya a lokacin da yake ya saya ɗin. Ka duba yadda muke tafiyar da abin da Allah yake ba mu ga masu buƙata. Me ya kawo yawan bara ne in ba don waɗanda suke da shi sun hana ba? Masu bara daɗin baran suke ji? Mai tashi a cikin masallaci tsakanin jama'a, matata ta haihu, matata ta mutu, waye na ya tashi, waye na ya gudu, daɗin abin suke ji? Akwai matattu, masu matattun zukata ɗaiɗaiku ana samu, amma wani da ka gan shi ya tashi ya tsaya, kai kanka jikinka zai sanyi, duk abin ya kai gargara ne. To kar mu tafiyar da jin daɗinmu a rayuwar duniya, mu rage, mu yi aikin alkhairi. Gashi wanda bai yi aikin alkhairi ba ya gama jin daɗinsa a duniya, ya sha mai daɗi, ya ci mai daɗi, ya haɗa kitse a cikinsa. Wannan kitsen da ka haɗa a cikinka don cin daɗi fa, tsutsa ne za su cinye a cikin kabari. Kai kuma gashi ya hana ka sakewa, tashi da kyar, zama da kyar, ba aikin kirki, ba zaman kirki. Motsinka duk aiki ne, kana motsi ganin sai ka sha ruwa. Me yasa ka ɗebi kitse wanda ba a buƙata? Wai ganin cin daɗi. Wani yana da wai lokacinsa na cin tsire kullum kullum fa. In kuna alkawari da shi lokacin kace lokacin ya ce a wannan lokaci na cin tsire ne. Ibada ce? Azhabtum tayyibatikum. Allah madaukake ce wasamta'tum biha, kun ji daɗi da abin da kuke. Wannan ana magana ne akan kafirai. Mai imani yayi ƙoƙari, kar ka je ka yi nadama. Ba mu ce mai imani in yayi haka shi ma zai shiga azaba ba, amma dai in ka rage din ka yi aikin alkhairi, ladan ka zai yawa a can. Allah ya ce wastamta'tum biha, kun ji daɗi a rayuwarku ta duniya. To tunda haka ne, falyawma tujzauna azabal hun, a yau za a dandana muku, za a saka muku da azaba ta walakanci.
Me yasa? Bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaqq, saboda kun kasance kuna girman kai a cikin kasa ba bisa haƙi ba. Wa kuntum, na'am, wa bima kuntum tafsuqun, kuma saboda kun kasance kuna fasikanci, wato kuna ficewa daga tafarkin Allah. Na'am.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Alhamdulillah, na tafi bi hadha alqadr insha Allah. Wurin ya dace da tsayawa kuma ga lokaci ya doso. Muna roƙon Allah ya sa mun dace a cikin kalmomin da muka bayyana, ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu, ya gafarta wa abokananmu da ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Ƴan uwanmu da ba su da lafiya a gida ko asibiti, muna roƙon Allah, Allah ka ba su lafiya. Yaranmu Allah ka kare su daga fitintinu, Allah ka ba mu ikon tarbiyyantar da su a tafarkin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Matanmu Allah ka ba mu ikon saukar da hakkin su, su kuma su sauke namu hakkin ya Allah. Ya Allah ka hada kanmu akan sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin kasa, wayanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya a ko ina suke. Kasar mu Allah ka ba mu lafiya, cututtuka da muke ji da wanda muke gani da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba Allah ka san su, Allah ka kawar mana da su. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa duk wanda ya taimaka wa addinin Allah ya koma gare ka ya Allah. Maluman da suka yi kira zuwa gare ka tun farko farko zuwa yau Allah ka gafarta musu. Ya Allah muna roƙonka ka gyara halayenmu da halayen shugabanninmu. Allah ka baiwa shugabanninmu daman gudanar da ayyuka na taimakon bayinka ya Allah. Allah ka ba su ikon kwatanta gaskiya cikin shugabancinsu. Allah ka ba su kariya daga gare ka. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.